Alhaji Umar Nasiru Mai Itace. Shi maganar haraji wani abu ne da ya zo a dukunkune wa 'yan Najeriya. Amma shi in aka yi magana ta gaskiya, biyan haraji ba laifi ba ne ga 'yan kowace ƙasa, don da haraji ne mafi yawan ƙasashen da suka ci gaba suke samun kuɗaɗen shiga, da haraji da ake gina ƙasa, da haraji da ake hanyoyi, a kula da asibitoci. Amma abin tambayar mu, abin da ya samu harajin mu na nan ƙasa ya zama mana sabon abu, rashin bin ƙa'ida na shugabannin wannan ƙasar tamu shine matsalar da ke damun mutane. Abubuwa sun faru a baya da arzikin ƙasa da suke gudana. 'Yan ƙasa an ka tambaye su me ake gudanar da arzikin ƙasa, za su ce ma ba su sani ba. Zan baka misali guda ɗaya. Wannan gwamnati mai ci yanzu, shugaban ƙasa da Allah ya kawo shi kan mulki, ranar da ya hau ya ce ya cire tallafin ƙarin kuɗin mai, tallafin man fetur ya cire. A rana ɗaya man 200 ya koma 1,000 da wani abu. A baya an ce mana masu wanda ake ba tallafin nan su ne suke kwashe arzikin ƙasa, su ne suke cinye arzikin ƙasa. Duk ran da aka cire tallafi, ƙasa za ta wadatu, za a samu ayyuka, za a daina cin bashi da sauransu. Wanne ne aka daina zuwa yanzu? An cire tallafi, komai ne rayuwar 'yan ƙasa ya canza, ya tsada, kuma sun yi haƙuri. Amma ba wani abu da muka gani canji. In ka kalli gwamnatocin da aka yi baya ma, abubuwan da suke kawo na ci gaba ya fi wannan gwamnatin da muke ci a yanzu. Duk da kuma an ninninka kuɗaɗen da suke samu na shiga. Maganan bashi, ba a daina cin bashi ba. Bashin da aka ci daga hawan wannan gwamnati zuwa yanzu ya ninka gwamnatocin da aka yi na baya kusan kashi uku. Tiriliyon aka ci bashi, nawa aka ci bashi a yanzu?
Ana so a inganta rayuwarku ne 'yan Najeriya.
To a 'yan Najeriya ba mu ga ingancin ba. Mafi ƙarancin albashi an ci an ƙara, da yawan gwamnonin jihohi ba sa iya biya har yanzu, sun ce babu kuɗi. Duk da an ninninka kuɗaɗen shiga da ake ba su. So yanzu yaya ɗan ƙasa zai gamsu da cewa in an ƙara haraji rayuwar shi za ta canza? Kuma shi wannan haraji da ake ta magana a kan shi, har yau an kasa buɗe mana littafin magana gaskiyar magana da ke ciki. In ka je banki, ma'aikatan banki su ce ma ba su gane ba. In ka je FIRS, su wasu ba su gane ba. Yanzu 'yan majalisun tarayya ma daga cikin sun ce su ma an musu cushe. Takardar da aka musu daban, wacce ake so a aiwatar ta zama doka daban. Don Allah, ina mutane za su samu nutsuwa? Me ya samu a ƙasar mu komi za a yi wa talaka sai an yi shi a dukunkune? Ni ban soke biyan haraji ba, ina tafiya ƙasashen waje, ina da kuma ilimi na zamani, na san yadda ake biyan haraji a ƙasashen waje. Amma na ɗaya, harajin namu ma a dukunkune aka kawo shi. 'Yan majalisu abin da aka yi musu daban, su ne wakilinmu na al'umma, abin da aka kuma kai a sa a doka daban. Na ɗaya kenan. Na biyu, rashin bin ka'ida na shugabanni. Me za a yi da harajin an so? Mun ga abin da ya faru akan tallafin mai. An mana alƙawarin cewa duk da aka cire tallafin mai mun daina cin bashi a Najeriya. An mana alƙawarin cewa duk sanda aka cire tallafin mai wuta za ta inganta. Wuta ta inganta a unguwarku, kai ɗan jarida? Yanzu wutar lantarki akwai ta talakawa, akwai ta masu kuɗi a Najeriya. Akwai band A, akwai band B, akwai band C. Kuma an cire tallafi. Tun an cire tallafi mun samu kuɗin shiga, ya kamata talaka ya samu sauƙi. To yanzu kuma ba a samu wannan sauƙin ba, sai aka ce kuma za a sake ɗora haraji. Wuta an cire mata haraji, mai an cire mai tallafi, wuta an cire mata tallafi, yanzu kuma ga sabon haraji. Ina ɗan talaka zai samu natsuwa? Babu natsuwa tsakani ga Allah. Ainihin yanzu in za a ji shawara ta, ba batun a ƙara mana haraji ba ne, batun abinci ko wai tallafin nan ma mai ake da shi farko tukuna, tallafin man fetur mai ake da shi da ƙara mana? Ni gaskiya shine magana. In aka ce tallafi aka yi, kuma sai a zo a yi bincike. Akwai kuɗaɗe da aka ce kwana ana zargi an biya kuɗin gajin teku da ake haƙo mai, tiriliyoyin nerori, su ma a binciko mana me ake da shi, sannan a zo a ƙara cewa mu biya haraji. Har yanzu ina gaya maka bana sukan a biya haraji, amma an samu me zan kira shi da wasu transparency, a buɗe komai, a yi shi a buɗe, a buɗe. Me aka yi da na baya? A koma kuma a ce talaka za a tatsa, har yanzu a dinga raba wa 'yan siyasa kuɗi. Ni sai abin da bai yarda da shi, gashi an faɗa duk duniya ta ji. Akwai ɗan majalisar tarayya da ya fito daga Sokoto, ya fito ya faɗa, ya ce abin da fadar gwamnati ta kawo musu tarayya ba shi ba ne aka kawo musu yanzu za a aiwatar. Haka su waye wakilanmu? Su ne wakilan al'umma ai. To tunda su sun faɗa, mu tunda mu ba mu da matsayin da za mu ga wannan kundin mu bincika, wanda muka wakilta sun bincika, kaga dole mu yarda da abin da suka faɗa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Da fatan mun fahimci wannan ƙarin bayani da ya yi da kuma abubuwan da shi ya fahimta a kan wannan batu na haraji.